Kafafen sada zumunta sun taka rawan gani wurin kawo zaman lafiya da ci gaba a jihar Borno, musamman tsakanin matasa. A baya idan ka duba za ka ga matasa a jihar Borno muna akwai rashin fahimta na amfanin a zauna lafiya, akwai rashin fahimta na wato kai ma kana da haƙƙi na ka tabbatar ka ba da gudumawarka ga zuwan zaman lafiya. Amma ta wurin kafafen sada zumunta ɗinnan, matasa sun iya sun tsoma bakinsu cikin harkar zaman lafiya fiye da yadda kake tunani, domin a baya ba su da wato wani platform ko wani gu wadda za su iya su ma su taka rawa. Zuwan kafafen sada zumuntan nan da ya zama da ingancin, matasa sun samu dama muka shiga cikin harkar yada sakonnin zaman lafiya, yada sakonnin tsaro, yada sakonnin zumunci, haɗin kai da son juna. Muna wani yanayi ne yanzu wanda duk komai ya koma yanar gizo. Ilimi ne, har ilimin addini, ilimin boko, duk abin da kake tunani yanzu akwai shi a yanar gizo. Idan ba mu ɗau lokacinmu mun nuna matasanmu yadda yanar gizon nan zai amfane su ba, to su za su bi yanar gizon kuma ya zama musu illa.
Social media ya bamu wata platform ne wanda matasa suna zuwa ana organizing program through social media na wayar da kan mutane, musamman ma ta harkan tsaro. A cikin social media ne zaka gani ana aika messages kamar sako na zaman haɗin kai ma jama'a, zaman lafiya, ka gane, ma jama'a, da kuma abubuwa ma wanda ya zama fannin tsaro. A social media ne idan ma mutum mai san yaya abun da zai cutar da shi ba, kamar for instance, in zan iya baka misali shine wani mai taɓa gan bomb ba, ko ba haka ba, amma through social media wani zai iya amfani da shi ya wayar da kan mutane ko yara, a ce ok, in ka ga wani abu makamin kamar yayi kama da ko tukunya ko wani abu da yayi kama da ko wani gwangwani, kar ka je ka sa hannunka a ciki ka je ka taɓa. Kaga zai iya zamanto abu ne wanda zai zama illa ma yara ko ma wani. To kaga a social media an yi wayar da kan mutane ta musamman ma irin wannan fannin. To kuma ta fanni sana'a, tun da muka samu kanmu a cikin wannan insecurity da ya addabe mu shekara da shekaru, mu yanzu zan iya ce mun ma fita daga ciki, amma ba mu fita duka completely ba. But through wannan social media din, matasa especially a nan Maiduguri sun samu aiki through social media. Yanzu in ka duba ko a cikin WhatsApp group naka ne, ko a Facebook, ko a X naka, za ka gani matasa suna tallata kayayyakinsu. Kaga ya amfani mutane.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.